Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine Enterprise. Kamar yadda ainihin wannan cibiya mai albarka muka saba ainihin kawo mana sabbin magunguna wanda ainihin wato da mu da ku za mu ci amfaninsu. Don haka wannan cibiya mai albarka yau mun sake shigowa a ƙarƙashin wannan cibiya domin kawo mana wani sabon bincike da muka yi, wanda wannan binciken da muka yi akan wani tsiro, wanda ko mu ce ainihin wani ƙwaya wanda muka san shi da ainihin turanci walnuts. Walnuts da turanci, wanda ainihin da larabci ana kiran shi aljauzu. Aljauzu, wasu ƙasashen suna kiransa ainul jamal, suna kiransa ainul jamal, wanda gashi kamar yadda muke gani, gashi za mu hararo shi, ga su kamar yadda ainihin muke gani. Gashi a cikin wannan wanda muka shigo da shi a cikin wannan cibiya mu yi mana bayani dangane da ainihin wannan wato tsiro din walnuts, wanda ainihin suke kiransa wato ainihin ainul jabal ko kuma ainihin wato aljauzu. Wannan shine karatun da za mu yi a yau saboda iyayenmu maza da mata. Binciken da muka yi suna da yawa akan wannan ainihin walnuts, wanda kaɗan daga ciki ko kashi ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi bincike za mu kawo mana. Kuma insha Allahu dangane da abin da ya shafi walnuts za mu rinka kawo shi saboda yana da ainihin salo daban-daban da kuma amfani kala-kala wanda abin al'ajabi ne ga dukkan wanda ainihin ya yi shekara 40 a duniya, ga duk wacce ta yi shekara 40 a duniya, kai wadda ainihin bai kai shekara 40 ba, wannan magani na masa amfani. Yana da ainihin wani kaso da zai iya wato cimma ainihin burinsa idan ya lizimci wannan wato wannan walnuts. Kamin mu yi bayani dangane da amfanin wannan ainihin walnuts ko kuma ainihin aljaus, muna kira ga sabbin waɗanda yanzu suka fara ainihin sauraron wato bayananmu su ainihin danna mana ainihin subscribe da kuma ainihin su yi like. Sannan in akwai abin da ba su gane ba su tuntube mu ta ainihin WhatsApp ko kuma su ajiye ainihin sako, in Allah yarda za mu amsa musu. Kamin nan, wannan cibiya ta Asalafi Islamic Medicine Enterprise, wadda duk waɗanda suka samu wannan cibiya, muna fitar da magunguna kala-kala, kama ga ainihin na iskokai, wato shaidanu aljanu, da kuma na sihiri, da ma magunguna da suka shafi typhoid, malaria, diabetes, high blood pressure, wato ainihin arthritis da hepatitis B da sauransu. Muna da ainihin magungunan su a cibiyarmu, sannan mun ba da wasu magunguna makyauta ga al'umma. Daga ƙofar mu a buɗe take ga waɗanda suke bukatan magungunanmu. Sannan dangane da masu bukatan kasuwanci, mata suna bukatan kasuwanci da mu, hatta maza waɗanda suke bukatan kasuwanci da mu. Wannan cibiya mai albarka muna da man shafawa, muna da man shafawa wanda ke gyara ainihin jiki, wanda suke gyara fatan jiki su fitar da kalan jikin yadda ya dace. Muna da kalar man da ya dace da bakar mace, muna da man da ya dace da ainihin farar mace, muna da mai kowane iri kike buƙata insha Allah. Sai dai hanzari ba gudu ba, wannan cibiya ba ma fitar da man da ke canja kala, wanda baka ce ke ya mai da ke baturiya, wannan mai ba ma yin su, saboda ainihin la'akari da ainihin haramcin da ainihin wato addinin musulunci ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta ainihin taghyiru khalqillah, wato ainihin canja halittan Allah. Don haka ba ma yi, ba wai don ba mu san shi ba, sai dai gudun fadawa cikin haramci a cikin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan cibiya ta Asalafi Islamic Medicine Enterprise, kamar da muka yi bayani, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wato walnuts ga dukkan ainihin ɗalibi mai karatu a makaranta mai son ya haddace Alkur'ani a cikin sauƙi, to ya nemi wannan ainihin walnuts ko ainihin ainul jamal ko kuma ainihin aljauzu a wasu ƙasashen da ainihin kowace ƙasa da yadda take kiransa. Idan muka duba cikin littafin na ainihin Dawud Antoki, za mu gani ainihin ya yi bayani dangane da wannan a wurin wato gyara ƙwaƙwalwa, buɗe kwakwalwar ɗalibi mai karatu. Hakanan mai mutumin da yake yawan mantuwa, mai saurin mantuwa, shi ma ya lizimci ainihin walnuts, ya lizimce shi. Hakanan mai fama da ainihin diabetes ya lizimci ainihin walnuts. Hakanan mai fama da ainihin high blood pressure, wato hawan jini, shi ma ya lizimci wannan. Sannan wadda ainihin yake fama da ciwon gabobi, ciwon gabbai, kasusuwansa, jikinsa ko ina yana ciwo, ya lizimci ainihin walnuts. Wanda baya iya bacci ya lizimci walnuts. Wa'annan kadan daga ciki kenan. Ba ka iya yin bacci, ka lizimci wa'annan. Kwakwalwanka kana da saurin mantuwa, ka lizimci wannan. Kana haddan Alkur'ani, ka lizimci walnuts. Wannan hatta namiji wanda ainihin ba shi da kuzari, wanda ba shi da kuzari a wurin iyalinsa, ya lizimci walnuts. Namiji mai saurin inzali ya lizimci wato ainihin walnut. Inzali shine saurin kawowa, wanda wannan zai taimaka maka a wurin premature ejaculation. Walnut zai taimaka maka shi. Abinda ya rage mana, yaya ake amfani da shi, shine za mu yi bayani. Dukkan ainihin abubuwan da muka ambatan gaba ɗaya, kana bukatan walnut guda 5 kacal sun ishe ka. Walnut guda 5 idan ka same su sun ishe ka insha Allahu ta'ala. Manomi, ka nemi walnuts. Mai ciwon kashi, ka nemi walnut. Mai saurin inzali, ka nemi walnuts. Yaya ake hada shi? Walnut za ka same shi, idan ka samu za ka fasa shi, za ka fasa shi. Idan ka fasa shi, sai ka ainihin markaɗe shi ko ka daka shi ya koma gari. Idan ya koma gari, sai ka samu tataccen zuma, tataccen zuma, zuman da yake marhaɗi. Idan kika samu ko ka samu zuman da aka yi masa haɗi, wannan maganin ba zai maka aiki ba. Kada ka ce an ba da magani, an ce mu hada, amma mu yi ba mu ga komai ba. Ka tabbatar zuman da za ka yi amfani da shi din, wato ainihin zuman wato ba shi da haɗi. In ka samu wannan guda 5, sai ka samu zuma kamar rabin lita. Ka samu zuma rabin lita, sai ka zuba, bayan ka daka shi ko ka markaɗe shi a inji, sai ka zuba shi a ciki, ka juya shi da kyau ya haɗu, ka ajiye shi 24 hours. 24 hours bayan ka ya haɗu, da safe idan ka tashi, kamin ka ci abinci, sai ka ɗauko rabin cokali ka sha kamin ka ci abinci. Da daddare kamin ka kwanta, shi ma ka ɗauko rabin cokali, a teaspoon, shi ma za ka yi amfani da shi. Kamar ga ainihin yadda ainihin yake, za mu ga ainihin wani ɗan kaɗan da muka hada shi a nan. Bari na ɗauko ainihin cokali na dan nuna muku yadda yake. Na'am, za mu gan shi a haka. Idan aka hada shi, kun ga ainihin yadda yake a ciki, kun gan shi. Yawwa, ga mai ciwon jiki, mai saurin inzali, yanzu minti 1, minti 2, wato ainihin idan kusanci iyalinsa sai ga ya kawo. Ciwon jiki da ya yi aiki kadan ya gaji, kasusuwansa arthritis sun dame shi. Sa'annan abin da ya shafi a Wato ainihin diabetes da sauransu. Wallahi idan mutum ya lizimci wannan, da izinin Allah subhanahu wata'ala zai ga ya samu canji, ya samu canji. Walnut idan mutum ba wannan abubuwan da muka ambata ba su kadai wannan magani yake yi ba. Akwai bayani da za mu zo mu yi da ainihin dangane da shi walnut din, wato amfaninsa idan aka hada shi da madara, idan aka hada shi da ainihin madara. Wato sannan za mu zo mu yi bayani a nan gaba dangane da walnut idan aka hada shi da ainihin wato citta, ko kuma walnut idan aka hada shi da ainihin goron tula, sannan walnut idan aka hada shi da citta mai kogo. Kowanne akwai bayan wa'in abubuwa da na ambata su, kowanne suna da ainihin kuma wani mahadi. Akwai ganyayyakin da ake hadawa su a ciki wanda yake taimakawa mace wurin sha'awa, wanda yake taimakawa namiji kuma wurin kuzari da kuma ƙarfin gaba da zai sa shi kuma ba zai saurin kawowa ba. Duk za mu yi bayanin su a nan gaba. Amma wannan duk wanda ainihin ya riƙe wannan zai taimaka mishi a wurin idan namiji ne saurin kawowa. Kada ka ce ranan da ka sha ranan zaka ga amfaninsa. Akalala akalli ana buƙatar ka sha shi yayi sati 2, mafi karanci kenan sati 2, domin ina shiga jiki ne yana zama. Da haka ba shan rana ɗaya ba ne, da safe da dare, da safe da dare. Haka ne mai diabetes shi ma haka zai sha, haka ne mai hawan jini haka zai sha, haka mai ciwon jiki haka zai sha, mai yawan kasala shi ma haka zai sha, mai fama da ainihin matsalan ƙwaƙwalwa haka zai sha, wanda ke buƙatar haddan yinsa ya zauna ya rage ko ya ainihin ya rabu da ainihin saurin mantuwa shi ma haka zai sha. Wannan shine amfanin walnut wanda yau muka kawo muku shi. Nan gaba insha Allahu abubuwan da muka ambata kuma za mu sake kawo mana su dangane da yadda ake amfani da shi walnut a wani ɓangare kuma daban. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.